One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda kawu ya matso kusa da Hajiya. Ya ce, "Hajiya, me ya same ki? Na ga na dawo ba nan, sannan na shigo ban ga kin mun sane da zuwa ba." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kaina ke mun ciwo." Cikin rudewa ya matso tare da cewa, "Kin sha magani ko mu je asibiti?" To anan muka tsaya, yanzu da mu dora. Kallonsa kawai take yi ba tare da ta ce komai ba. Ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Menene? Na ga kin kura min idanu." Idanunta ta ɗauke daga kansa ta girgiza kai ta ce, "Ba komai." Ya ƙarasa kan madubi ya ɗauko magani, sannan ya fita domin ya ɗauko ruwa. Kallo ta bi shi da shi wanda ba za ka fahimci kallon da take mai ba. Bai daɗe ba sai gashi nan ɗauke da ruwa. Ya nemi ɗaga ta nan ta ce za ta iya tashi. Ta miƙe ta amshi maganin ta sha sannan ta kwanta. Ya ce, "Bari in fita, na ga kamar kina son ki ɗan samu hutu." Kai ta ɗaga kawai, hakan ya sa ya yi waje. Yana fita ta share wasu ƙwalla wanda kai kanka ba za ka fahimci ko ƙwallon na menene ba. A rigan Dattu kuwa, Dattu sam ya kasa magana, banda mai Allah ya isa ba kalmar da take fitowa daga bakinsa. An kai shi gurin malamai har da 'yan duba, sai dai har yanzu ba a fahimci me ke damunsa ba. Abinci ma san baya ci, sai dai ai ta ɗura mai kunu. Yana zaune kamar gunki, sai kalmar Mero Allah ya isa kawai yake faɗa. 'Yan gidan ba wanda ya damu da shi, banda yayansa guda ɗaya tak. Dattikam duniya ta juya mai baya, mai rako tana ina oho. Da yamma kuwa ɗan Liti ya kawo Ashraf mota, bai bari ma sun gaisa ba. Makullin kawai ya ba mai gadi ya juya ya gaba. Su ma wajen ƙarfe 6 suka fito daga gidan, hannunsu riƙe da juna. Tana ɗan ɗingisa kafanta inda ta ji rauni. Tuƙi yake zuciyarsa yana saƙa masa abubuwa kala-kala. Na fi kam ganin haka ya sa ta kwantar da kanta kawai, bata ce komai ba. Sun je shiga gida ya zaro ATM daga wallet ɗinsa ya miƙa mata. Kallonsa ta ce, "Na menene wannan?" Ya ce, "Na san akwai abin da kike buƙata, sai ku je ke da Little, sannan ki bar shi a gunki in case in akwai abin da zaki buƙata nan gaba." Kallonsa ta yi na mamaki ta ce, "Nan gaba in zan nema ba sai na faɗa ma ba?" Kansa ya ɗauke bai ce mata komai ba. A ƙaramar post ɗinta ta saka suka shiga gida. Sun je gun ajiye mota suka ga Anisa da su Umma a tsatsaye, sai masifa ake yi. Ga Asim nan ya riƙe ƙofar motar Anisa, shi ma yana ta faɗa. Tunda suka kula da motar Ashraf sai duk suka zuba wa motar ido, kowa fuskan nan a murtike. Nafi kam yau ko a jikinta ji take yanzu ba za ta iya jurar wulaƙancin kowa ba. Ashraf ya tsaya da mota ya buɗe da sauri tare da kallon su. Kafin ya yi magana Anisa ta matso a harzike ta cakumoyar rigar Ashraf kamar za ta fashe saboda tsabar masifa. Ta ce, "Wallahi yayi yau sai ka zaɓa ko ni ko wannan yar iskan. Har ni za ta ci wa mutunci ɗazu, sannan yanzu ka ɗauke ta ku fita. Wallahi da so na in je motar duk inda kuke nemo ku. Na gaji da wannan dadirancin da kuke yi." Umma ta matso ita ma ta ce, "Kai Asharaf, a wani matsayi Anisa take a gurinka? Ka maida ta kamar ba matarka ba, sam ka daina ko shiga harkanta. Kana tunanin mu iyayenta za mu barka ne?" Asim kan kallon Asharaf kawai yake yana ta huci. Na fita buɗe motar ta fito tana kallon ikon Allah. Asharaf ya zare hannun Anisa daga jikinsa a hankali ya ce, "Nisa, calm down, wannan faɗan fa." Kallonsa ta yi idanunta ya cicciko ta ce, "Yaya, ba zan iya ba. Na san ba so na kake ba, ni kuma wallahi ba zan iya zama da wancan tsinanniyar ba." Ta faɗa tana nuna Nafisa. Asharaf ya ɗan kalli Nafi kaɗan sannan ya mai da idonsa kan Anisa. Mayafinta da ya faɗi ƙasa saboda masifa ya tsuguna ya ɗauko mata. Ba wanda ya zata sai gani suka yi ya yafa mata mayafin. Ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Nisa, kalle ni nan." Jikin kowa ne ya yi sanyi. Umma a ranta ta ce, "Dama ta ina za a ce yaron da suka taso tun suna ƙanana har ya fi son wata can wadda ba su daɗe ba da haɗuwa?" Nafi kam ji ta wani abu ya tokare mata maƙoshi, kallon su kawai take. Ta ma kasa yin motsi. Asim ma mamakin Asharaf ne ya kama shi. Gogar kuwa duk jiki ya gama sanyi.
Kallon Asharaf kawai take kamar yadda ya umarce ta. Asharaf ya ce, "Nisa." A hankali ta ce, "Na'am." Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, ko kefa?" Kallonsa ta tsaya tana yi, ya sake ta tare da juyawa ba tare da ya kalli Nafi ba zai wuce. Da sauri Anisa ta riƙo hannunsa ta ce, "Yaya, ni dai wallahi ka zaɓa, ko ni ko wancan. Ba na ji zan iya ganin ta tana zama kusa da kai, zuciyata za ta fashe." Ba tare da ya juyo ba ya haɗiye wani abu sannan ya ce, "Kar ki sa ta a ranki, you are so dear to me." Yana kaiwa nan ya ja hannunsa ya yi gaba. Nafi kam bata san sanda ta ji hawaye ya zubo mata ba. Tana ƙoƙarin ta yi magana, ta ga ko kallon ta bai yi ba, ya yi gaba abinsa. Yana tafiya Umma ta matsogunta tana dariya ta ce, "A su amarsu, yanzu kin tabbatar da matsayinki." Kallon su ta yi ba tare da ta tanka ba. Mamaki take mai ya sami yaya daga shigowarsu. Umma ta yi dariyar mugunta ta ce, "Ato da an faɗa miki Barna gabas take, shi dama namiji kan ya samu abin da yake so ne zai ta lallaɓa ki, amma da ya samu shi kenan kin zama kashi." Wani irin kallo na fi ta kafa Umma da shi. Umma ta wanka mata mari ta ce, "A da in mun bar ki kin iskancin da kika ga dama saboda mijinki ya baki matsayi ne kawai, yanzu da kike kamar bola ba." Anisa ta matso ta ce, "Ke har kin isa dama ki ce za ki ƙwace min miji, yar ƙauye da ke, mutumin da na taso da tun muna yara, ko kuwa yar karo?" Nafi wacce ke riƙe da kuncinta ta daure ta ce, "Wannan kuma tunaninku ne ba na yaya ba." Tana kaiwa nan ta fara dingishi tana ingisa kafanta ta wuce. Anisa ta matsa ta fisgo ta da ƙarfi ta ce, "Zan je an jima ma, idan laifi ne masa sai na bashi haƙuri." Da wannan shawara ta ji hankalinta ya kwanta. Anisa kam tana ganin tafiyar Nafi suka kwashe da dariya. Asim ya matso ya ce, "Anisa, ina mamaki fa, ya aka yi hakan?" Anisa ta ɗanyi fari da ido ta ce, "Yaya, yana fa so na, ni na sani, kawai abin da ya faru ne ya sa ya share ni." Asim ya ce, "To yanzu ki je ki lallaɓa shi, ki samu ki san yawan dukiyoyinsa da kuma inda takardunsa suke, kar ki bari ya gane komai." Kai Anisa ta jinjina alamar gamsuwa ta ce, "Kar ka damu yaya, ni na sanya Asharaf a tafin hannuna yake." Dariya suka yi dukkansu. Anisa ta wuce ɓangaren Umma da sauri ta yi wanka, ganin magariba ta yi ta yi sallah, sannan ta saka wasu riga da siket 'yan kanti, sun bi jikinta sosai sun mata kyau. Mayafi ta yafa sannan ta fito ta ce, "Umma, ya kika gani?" Umma ta shiga tafa mata ta ce, "Yauwa 'yata, sai da safe." Nan Anisa ta fito cikin tsantsar farin ciki, ɓangaren su ta nufa tare da buɗe ƙofa. Asharaf na zaune ya baza wasu takardu yana dubawa. Jin motsi ya sa ya ɗago. Ganin Anisa ya sa ya sakar mata sanyayyar murmushi. Cikin rangwada ta ƙara sogunsa ta ce, "Yaya, shine baka zo biko ba ko?" Kallon ta yi bayan ta zauna dab da shi ya ce, "Sorry Nisa, kunya ce ta hana ni zuwa." Riƙe hannunsa ta yi, "Yaya, na gode da ka nuna min kana sona." Zara hannunsa ya ce, "Amma kin dawo kenan ko?" Cikin shagwaba ta ce, "Anya kuwa?" Ta faɗa tana ƙare matakardun kallo ta ce, "Waɗannan fa?" Tattare su ya fara yi ya ce, "Ba komai." Ya faɗa tare da miƙewa da sauri ya nufi ɗakinsa. Kallon bayansa ta ce, "Da alama takardu ne masu amfani, ganin yadda ka kwashe su da sauri." Sannan tana dubawa ta ga kamar takardun filaye ne. Miƙewa ta yi da sauri ta bi bayansa, ƙofar dama ba a rufe take ba. Yana ƙoƙarin sawa a durowa ta jikin madubi sai ga Anisa. Da sauri ya tura ya sa ki ta matso gunsa tare da riƙe shi ta baya ta ce, "Ka gama?" Makullin ya bari a jiki ya juya ya kalle ta ya ce, "Eh, mu je falo." Dan ta ƙara kallon gun sannan suka yi falo. Zama suka yi a tare a lokaci guda kuma suka ji ana bugun falo. Asharaf ya dubi inda ake bugawa, na fita turo ƙofa, tunaninta jin tana bugawa ba a buɗe ba, maybe yana masallaci. Sai ta yi tunanin ta ajiye masa abincinsa ta yi gaba. Cak ta tsaya daga jikin ƙofa tana kallon su. Anisa kam ganin na fice ya sa ta yi wani dariyan mugunta, sannan ta ƙara riƙe Asharaf sosai. Na kam ji ta yi jikinta yana karkarwa. A nan bakin ƙofa ta ajiye abincin ta yi waje da sauri. Tafiya kawai take, bata san inda take takawa ba. Sam kuma ba ta kallon gabanta. Saura ƙiris ta bugu da bango ta ji an jawo ta. Kallon wanda ya jawo ta ta yi ji ta ya ce, "Gimbiya, me kike tunani haka?" Kallonsa take kamar bata cikin hayyacinta. Ta ƙwace hannunta tana ƙoƙarin ci gaba da tafiya. Gabanta ya sha ya ce, "Gimbiya ne?"
Da ni bane. Kallonsa ta yi, sannan ta kewaya shi ta yi gaba. Bin bayan ta ya fara yi yana mata magana, sai dai da alama bata ma san yana yi ba. Sun je shiga ɓangaren su, Little kuma na shirin fitowa. Ganin Nafi ya sa ta ƙara so da sauri ta ce, "Ni har yanzu guduwa gun Momi zan yi in yi hira, dan na san ke kuma sai gobe ni da na ganki." Nafi ta kalle ta rai a ɓace, bata ce komai ba. Muryar Habib ta ji ya ce, "Princess, ke ce?" Da sauri ta matsa daga gun Nafi ta ƙarasa gun Habib. Ita kam Nafi ciki ta shiga kawai. Ta zauna a bakin gado. Hoton yanayin da ta gansu sam ya ƙi barin ƙwayar idanunta. Ta sani matarsa ce, ba kuma ta da hakkin akan hana shi yin abin da ya ga dama da matarsa. Sai dai me yasa take ji kamar Asharaf ya yi betraying ɗinta? Little ta kalli Habib ta ce, "Yaya, sai yau fa na ganka." Cikin shagwaba ta magana. Ya kalli ƙofar da Nafi ta shiga ya ce, "Princess, na zo ai ba mu haɗu ba ne kawai." Ta ɗan turo baki ta ce, "Na kira ka ma baka ɗauka ba." Ya haɗa hannayensa biyu ya ce, "Sorry, maybe ban kula ba ne." Ta kalle shi ta ce, "Na ga saƙo, na gode." Kallon mamaki ya tsire ta da shi ya ce, "Saƙo?" Kai ta ɗaga alamar i ta ce, "I mana, wanda ka ba Fina ta bani." Shiru ya yi a ransa ya ce, "Au, kayan da na bata ma Little ta bayar?" Bai dawo daga tunaninsa ba Little ta ce, "Yaya, bari in je in ga Fina, da alama yaya ne ya ɓata mata rai. Na yi mamakin ganinta a haka." Sannan ta ƙarasa maganar a hankali. Ta sunkuya tana raɗa masa, "Na ga they get along with each other very well. Da alama faɗan masoya suka yi." Ya kalle ta ya ce, "Ai Asharaf sai a sulo." Amma Little ta kalle shi jin yayi shiru, kallon mamaki ya mata ya ce, "Me kika ce daga ƙarshe?" Cikin rashin damuwa ta maimaita ta ce, "Allah, na ga tunda muka san tsakaninsu kullum a tare suke da juna." Cikin tsananin mamaki ya ce, "Me kika ce?" Yanda ya yi maganar ya sa jikinta ya yi sanyi ta ce, "Oh, baka san fa ashe matar yaya Asharaf bace ba ko?" Gani ta ya ɗanyi baya tare da riƙe kansa, cikin wani irin yanayi yake kallon Little wanda ya sa ta sha jinin jikinta. Ya ce, "Matarwa?" Kasa maimaitawa ta yi, sai kallonsa kawai take yi. Ganin ta yi shiru ya sa ya juya jiki a sanyaye ya yi gaba ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Little ta bi bayansa da kallo, me kenan? Ko dai shock ne irin wanda suka ji da su ma suka samu labari? Ciki ta shiga ta samu Fina ta sauko daga kan gado ta zauna a ƙasa tare da ɗaura kanta a kan jikin gadon. Little ta matsa kusa da ita ta ce, "Matar yaya, da alama faɗa kukai da shi ko?" Na fita kalli Little, sai dai bata ce komai ba. Little ta dariya ta ce, "Kar ma ki faɗa min, ni ma ba san ji nake ba. Na kuma san goben nan za ku shirya abunku." Ta ƙarasa maganar tare da miƙewa. Nafi da ƙyar ta tashi ta watsa ruwa kawai. Ta yi sallah ta kwanta, sam ta kasa bacci. Ita ba wai ganin yanayin da suke ciki da Anisa ba ne ya fi ɗaga mata hankali. Abin da suke a gabanta shine ya tsaya mata a ƙwaƙwalwarta. Ai kara ma wani abu ce. Ta tuna yadda yake mata da suka zauna a Shagari su su biyunsu. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, kamar irin da gaske ya manta da matarsa ɗin nan. Sam kasa bacci ta yi, juyi kawai take, da ƙyar baccin ya ɗauke ta. A ɓangaren Ashraf kuwa suna kan soyayyansu da shi da Anisarsa. Anisa ganinsa take yi kamar ba a san ransa yake zaune da ita ba. Ta dube shi ta ce, "Hubbi, me ne hakan?" Kallon ta yayi tare da riƙe hannunta ya ce, "Sorry Nisa." Ta fusge hannunta cikin fushi ta ce, "Me? Kana tunanin matarka Nafisa ne ko me? Ko kuwa so kake ka ce baka sha'awar ka zauna da ni guri ɗaya?" Ya ma rasa me zai ce mata, bai san sanda ya ce mata ba haka bane. Bana jin daɗi ne, likita ya hana ni shiga yanayi irin wannan. Nisa ta kalle shi cikin zargi ta ce, "Me ya same ka? Sannan na ji Umma ta ce Nafisa fa a nan take kwana." Riƙe ta yi, zargin Umma ne kawai, don haka kada ki sa shi a ranki. Da wannan ya sa ta saki ranta, shi kuma ya kwanta ya yi baccinsa. Tana gani ya yi bacci ta miƙe a hankali ta buɗe durowa ɗin nan, a hankali ta zaro takardun nan ta yi falo. Karanta su ta yi, ta ga tabbas kuwa takardun filaye ne da wani babban gona. Ta yi dariya ta ce, da alama zan gano komai a wannan karan. Nan ta ɗau hotuna a waya ta tura wa Asim. Daɗi ya ƙara kama shi, ta ce, "Yaya, in sato su?" Ya ce, "A'a, ki mai da su, sai mun gama ganin ragowar tukunna, kar ya gane." Ta jinjina kanta cikin gamsuwa, sannan ta tashi a hankali ta koma ta kwanta.
To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin. Sai idan Allah mai kowa mai komai ya
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona,